Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. An kashe dakarun sojojin ƙasar Benin guda 150. Babbar magana. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Benin, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Benin ɗin, wanda a yanzu haka an yi asarar rayukan sojoji. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Benin, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, za ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ƙasar Benin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a halin yanzu suna samun wasu alamomi waɗanda za mu iya cewa mutane da yawa suna ganin cewa babban ci gaba ne zai zo ƙasashen. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fi bayyana cewa ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ne kan gaba, domin kuwa ƙasar Benin za a saka ta a baya, sakamakon yadda a yanzu haka ƙungiyar AES take taimakawa waɗannan ƙasashe guda uku. Sai dai a yanzu haka abin da yake faruwa a ƙasar Benin ɗin, an kashe dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin guda 150 a rahotannin da muka samu, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ji babu daɗi da jin wannan rahoto da suka yi na cewa an kashe dakarun sojojin, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da haka. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ba ta ƙare ba. Abu na biyu da ya kamata in ce, in ka ɗauke ta ma har tana so ta bar Sahel ta shiga ƙasashen teku, ƙasashen kan iyaka. Kamar Benin, tuni ta samu, ana zato ma ana yadda muka lissafa daga January, Janvier, faran shekara zuwa yanzu, kamar soji 150 sun mutu a Benin kan wannan ta'addanci da ake. Ka ɗauki Togo, ita ma tana misali da wannan, tana darura da wannan harkan ta'addanci. Kenan niyyar da suka yi ta ɗaukan ta'addanci daga Sahel zuwa ƙasashen teku suna ciki gaba da yin shi har yanzu. To, abinda ma yake tsoro, muke tsoro mu da muke lissahi kan wannan abu, kamar yadda suka zama kan iyaka uku tsakanin Niger da Mali da Burkina Faso, suna so su gino iyaka uku sabi. Iyaka uku ta farko da suke so su gina tsakanin Benin, Burkina Faso da Niger, wanda ake ce ma Park W zuwa Park na Pendjari wannan. To nan ma suna so su zo su zamna ciki, wannan wanda yake so ya zama ciki, su 'yan jirgin ne suke so su zama. Iyaka uku ta biyu da suke so su gina, suna so su gina ta tsakanin Togo da Benin da Burkina Faso. To shine yasa daga Burkina Faso su kai hari kan Benin, su kai daga Burkina Faso su kai hari kan Togo. Iyaka uku Ta uku da suke so su gina tsakanin Niger, Benin da Nigeria. To su ne wanda ake ce ma Lakurawa, wannan sabon 'yan ta'ada kan mutanen ta'ada sabo wanda ake ce ma Lakurawa, su ne suke nan yanzu. In ka ji akwai ma darura wajen Duci, akwai darura wajen Doso, har ma wani lokaci ana ce sun kai hari wajen Konni. To wannan su ne niyyarsu. Bayan na ba da yadda muke ciki wannan, sai akwai tambaya da take zuwa wani lokaci zuwa zuwa ana muni tambaya a radio, a talabijin. Menene ya kuskura? Menene ya sa har yanzu ba a samu aka ci nasara kan mutanen nan ba? Menene ya sa ta'adanci take ci gaba? Akwai abu uku da nake iya ba da kan mu shiga zance. Na farko, nake tsammani kuskuren da muka yi, mun yi tsammani cewa wannan harkar ta'adanci da ƙarfi da yaji muna iya magani shi. In ka ɗauki mutum da yawa yana tsammani in aka sayi bindigogi, aka sayi jiragen sabka, aka sayi wanda ake ce mishi drone da turanci, aka ƙara yawancin soji, ana iya ƙara da iyakan. To wannan yanzu a yanda muka lissafa tsakanin shekara 15 da suka wuce, kuɗin da ake tsaba da ake sa cikin sayan makamai da abin nan, an rufa shi kamar sau biyu, kamar sau uku, amma ba a samu nasara ba. Kenan akwai darura. Wannan kuskure cewa za a iya maganin abin da ƙarfi da yaji, wannan nike tsammani ya kamata mu sake nazari, mu yi lissafi, mu gani ba da ƙarfi da yaji kullum ba ake iya kawo maganin kan wannan abin da muke ciki. Na biyu, ta'adanci fa yaƙi ne mai wuya, tunda baka san maƙiyinka ba, sai su zo su shiga gari, sai su zo su salaɓe, baka san shi ba. To yaƙi ne mai wuya. Ka ɗauki misali, ina gaya ma mutane wani lokaci, Amurka lokacin da suka tafi yaƙin ta'adanci a Afghanistan, soji 140,000 suka kai Afghanistan, kuma Afghanistan ba ta kai rabin Nijar ba, amma ba su ci nasara ba. Kenan yaƙi da ta'adanci yaƙi ne mai wuya, sai an gama da haƙuri, amma ana ci gaba da yin shi. Na biyu, ya kamata kaga akwai abu guda da ya kawo ta'adanci suka ci gaba cikin kwanakin nan. Rishin jituwa tsakanin ƙasashe shi ma yana sa 'yan ta'adda su ci gaba. Misali, kaga yau abin da yake faruwa a jihar Dosso tsakan iyaka da Benin da Nigeria, da yake babu daɗi sosai tsakanin da Niger da Benin, tsakanin Niger da Nigeria, su ta'adan nan suna cin riba kan wannan rishin jituwa tsakanin ƙasashe. Sai su gudu su shiga Benin, 'yan Niger ba su iya bin su, sai su gudu su shigo Niger, 'yan Benin ba su iya bin su, ko su gudu su shiga Nigeria. To rishin jituwa tsakanin ƙasashe shi ma wani abu ne wanda yake sa 'yan ta'ada suna ci gaba. Ya kamata a yi lissafi a gani. Ka ɗauki misali tsakanin Cote d'Ivoire da Burkina Faso, babu jituwa sosai. To 'yan ta'ada suna cin riba kan wannan rashin jituwa tsakanin ƙasashen nan, su shiga nan su fito nan, su shiga nan su fito nan. To wannan shi ma abin darura ne. Ka ɗauki kamar misali tsakanin Mali da Cote d'Ivoire, shi ma akwai darura jituwa, to kayan ta'ada suna ci gaba. To wannan duka shi ne yasa kuma da rishin gama gwiwa tsakanin ƙasashe ya sa 'yan ta'ada suna cin riba kan wannan rishin gama gwiwa tsakanin ƙasashe, suna ci gaba da yin ta'adancinsu, suna cin riban rishin jituwa tsakanin ƙasashe. To na uku, kan mu shiga yanda ya kamata, me ya kamata a yi a gani na ni, me ya kamata a yi? Na farko, wannan ta'adanci in ana so a ci maganin shi, wallahi tallahi sai an nemi magani kan rishin aiki na matasa. Na yi bincike na gani a wajen Difa, bayan yara sun tafi Boko Haram sun dawo, mun musu tambayoyi, wanda suka dawo suka ce mun hwasa, suka tuba suka dawo. Wallahi cikin yaro 150 da muka shurara, mutum wajen 130 sun ce mu ba wani harkan addini ba ne, rishin abin yi ne ya sa muka tafi. An ce akwai amfani, an ce in muka tafi can za mu samu aiki, an ce in muka tafi can za mu ceci kanmu. To in ba a samu maganin rishin aiki na matasa ba, za a yi darura. Saboda me? Mutanen nan in suka samu ɗan kuɗi bayan sun ce wani ransom wanda ake cewa da turanci da wasu abubuwa, an suka samu kuɗi ko wani sace-sacen da suka, in suka samu kuɗi yan ta'adan nan sai su kira yara su ba su jika 50, sai su kira yara su ba su jika 100. Akwai wasu yara da suka kai hari a Cote d'Ivoire aka kama su. Soji, wani soji ya bani wannan labari. Ya ce da muka tambaye suka ce a mu ba mu sani ba, an ce akwai jika 100, in muka ce za a ba mu jika 100 sai muka tafi. Saboda jika 100 nan ba mu san da za mu same shi. To kenan sai an samu maganin wannan rishin aiki na jama'a. Shine na farko. Na biyu, ya kamata mu Kwarar hula mu gane, kuma ya kamata su hukuma su gane. Wallahi wannan yaƙin tare da jama'a za a yi shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko na ɗan ƙasar Mali, ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, ko kuma na ɗan ƙasar Benin, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin a yanzu haka ya kamata a ce an ƙara tsaurara tsaro a ƙasar Benin ɗin, domin a halin yanzu 'yan ta'adda sun yi kisan da mutane da yawa a halin yanzu suke ganin cewa ya kamata shugaban ƙasar Benin ya ɗauki mataki a kai, domin kuwa idan ba haka ba shigowa za su ci gaba da kashe musu dakarun sojoji. A yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko na ɗan ƙasar Mali, ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa mai sauraro a yanzu haka ka ji babu daɗi dangane da yadda ka ji waɗannan labarai. Muna fatan Allah ya ji kansu, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya ba wa shugabanninmu damar yi mana ayyuka masu kyau. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kar ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.